Wai sai ga mutum ya rubuto takarda, haka ramkallahu da Allah me hukuncin kayan lefe? Eh, ba sa tambaya? Ko mutum ya zo, wani yaro ya zo ya samu wani mai gida da gemunsa, to Alhaji mu Ahlus sunna ne. Ya ce to ina da bayani ne. Ya ce to me bayaninka? Ya ce aure ne za a yi na sunna. Magana wani kayan lefe, magana wani kaza, na gani ina so kuɗin aure, a'a waye waye, in ce ba abin da zan yi. Ya ce to ba komai, mu ma sunnan nan a cikinta muka tashi, za ka ga auren sunna kuwa. Ya ce mu je, ya ce duk abin da Allah ya sanar da kai na sunna ne ka ɗabbaƙa akan wannan aure, ni ma kuma zan ɗabbaƙa maka. Aka zo bai ba da komai ba, ya ce shi abin da ya sani a sunna sadaki. Sai uban shi ma ya ce wa iyayen, ya ce ba zan hana shi auren ya ba tunda ya ce yana so, ni ma abin da na sani a sunna in kai masa yar. Don haka a zo a ɗaura aure. Aka ɗaura aure, yaron nan tsagera bai ba da komai ba. Uban nan shi ma shi ya tuka mota da kansa ya tafi da ita, don ko rigar da za ta saka a ranar biki bai kawo ba, ai shi wai dan sunna ne. Haka ya kai masa, uban ya ɗinka mata ɗan rigar da za ta saka ya kai. Sai ya ce ya haka? Ya ce ya ga ba a zo aka yi jeren kaya ba, ba a kawo ba. Ya ce aka kace sunna za a yi ai. Ya ce a ɗakin Nana Aisha da za a kai ta, da Nana Zainab da Nana Fatima da za a kai ta da sauransu, gado nawa annabi ya kai ko nawa aka kawo mai? Babu. Asali ko magana shi ma ba a yi. Duka nan malaman nan duk da ke zaune, mun zauna a ƙasar Saudiya mun yi karatu a haramin annabi, muna gani ana ɗaura aure. Wallahi mala haka za a zo a ɗaura aure. In ka ji sadakin da ake bayarwa hankalinka sai ya tashi. Wani yaro ɗan Madina abokina ne, muna tare da shi, yana gaya mu, yace ai shi bai zai aure ba. Nace me ya faru? Yace ai sadaki ya yawa. Wallahi haka za a ɗaura aure malam, ɗan goro ne za a bayar da minti a cikin harami, sai alkali ko malami ya rubuta takarda shikenan. Malam yarinyar nan malam haka ake ɗaukanta tsurarta, sai kit na ɗan kunne da awarwaro da shi mijin ne isaya. Haka za a kai yarinyar nan, miji ya yi punishin gida, ya yi komai, iyayar suke ɗauka su kai. Ba wai fa mu ne a nan ba kaɗai abin da kuka ɗauka, duk ƙasashe yawanci a duniya a haka ake auren. Mu ne nan a al'adarmu muke wannan karar muke taimakawa. Su ba musulmi ba ne? Su musulmi ne. To da mu zo mu bar 'ya'yanmu 'yan mata suna zama suna zinace-zinace, suna shiga suna wanki, yarinya budurwa ta shiga gidan makota tana wankin kuɗi, tana nema abin da za ta ci. Ina wannan yarinyar ubanta zai iya sai mata gado? Wanki fa, wanki da guga fa, sai suna wanke kayan yara, suna wanke kayan uba, suna wanke kaza, shara da wanke-wanke. Yau 'ya'yan talakawa 'yan matan nan abin da suke yi kenan. Mun zuba ido mun yi shiru da hukuma da komai. Dan talaka yana kuka baya iya aurar da yarsa. Wannan abubuwan ya kamata a yi review ɗinsu, a daɗa duba su gaskiya. Abin da ya sa ne wannan bayanin, ina jiye mana tsoron kada mu wayi gari muna tara 'yan mata a gidajenmu, talauci ya hana mu aurar da su, su zo suna zinace-zinace. Dan duk mutumin da ya ga ba zai iya aurar da ita ba, ya zai da ita? Dole ya ƙyale ta. Kana neman masara? Ina kai na zuwa sayan gado da katifa da waye da sauransu. Kuma ba cewa ne haramun ne a yi akai ba, ni ma na yi aure an kawo min. Amma magana ta Allah, situation yana canjawa, yanayi yana canjawa, kuma malamai ya kamata su duba wannan sha'anin. 'Yan mata wallahi yanzu a wayata ba zan iya irga muku adadin 'yan matan da duk sun kai munzalin aure, aure suke buƙata, ba su da gado. Akwai wata ce malam da Allah a sai mun katifa da 40,000, yayana zai sai mun gado na 150,000. Dan Allah malam leda ko watan da ya wuce wallahi akwai wanda na bashi kuɗi, ka san me suka roƙe ni? Wallahi malam leda tsakar ɗaki da labule, wallahi shek Na yi shiru na suka ce sun gama duk abin da za su yi, duk roƙe-roƙen da za su yi sun yi, amma ba a so a kai ta ba leda, ba a so a kai ta ba labule. Kuma da na tambaya ina gadon, ta ce ubanta ya ce ba zai iya sayan gadon ba, katifa ce je sayo ta 30,000 aka sa mata riga, ya ce ki je ki tafi, ki je ki kwanta akan katifa nan ban da halin gado. Wallahi da katifa kada aka kai ta. An zo ana faɗan gaskiya kuna tsaye da mutane.